Kiwoce kiwoce. Yau shirin namu zai tattauna dabarun reno da kula da 'ya'yan tsaki ne domin samun ɗimbin riba ga su makiyayan. Sai a biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken shirin. Ni ne Abubakar Ahmad Tijani, jagoran shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Kuma barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwace-kiwace. Shirin da ka zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, wato NAERLS.
Sala baban sala zaki na koma gona sarki baban Musa. Na farko kaɗa mana tambara na yanzu gaba rago ya faɗi ya ji ana faɗin a koma gona magaji kurmin giwa. Rika an gaji kan gero, na gode maka ɗan mai gero, ya mai rahim noma.
Madalla. Sanin kowa ne dai cewa kiwon kaji na ɗaya daga cikin sana'o'in kiwon da ke da matuƙar riba, sai dai makiyayan da yawa ba su kula da dabarun reno da kuma kula da 'ya'yan tsaki, bayan ko ribar tana a su 'ya'yan tsakon ne. A cikin shirin namu na yau, abokin aiki na Aminu Balarabe ya zanta da ƙwararren nan a fannin nazarin kula da renon dabbobi da samar da abincin dabbobin na nan ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato Malam Yunus Yakubu Safe. Ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
A ina za a iya samun 'yan tsaki na kiwo masu nagarta da lafiya?
Na, hakika yayan tsaku shine gadon baya, wato kiwon kaji da tolo-tolo da duk shauransu. Idan ba a samu yayan tsakun daga wato kamfani nagartacciya ba, to za a rasa dukiya mai dimbin yawa. Domin manoma kada ya shiga wannan matsala, muna ba shi shawara na farko, idan ka tashi za ka fara kiwo, ka bida yayan tsaku daga sanannun gona wanda kuma suna da gida, wato hatchery, wanda mai ingantacciya ne. Idan kuma bayan sun gama hatching, wato kyankyashe, sukan hada da magunguna, wato da allurai na rigakafi. To wuri waɗannan wuri ne ya kamata makiyayi ya nema yayan tsaku domin ya samu bunkasa, ya samu nasara, kuma ya samu cigaba. Amma idan ya saya a irin gonaki wanda ba san da su ba, suna da zama ne kawai, to gaskiya irin wannan akwai hatsari ƙwarai da gaske. Saboda haka muna ba da shawara su daina saya yayan tsaku a irin waɗannan gonaki.
Me za ka ce game da irin 'yan tsakin nan da nakan ga matasa na yawo da su cikin kwali suna tallar su?
Ga wanda yana so ya kiwo domin ya samu alheri ba domin ya rasa alheri ba, ya daina saya daga irin waɗannan mutane. Ko da zai saya, ya tambaye su, su ma daga wani gona ne suka saya, su nuna mashi wato takardu wanda kan nuna hakika sun saya daga wannan gonakin. Amma idan ba haka ba, muna ba da shawara kar su saya domin kar su rasa dukiya mai dimbin yawa.
Me ya kamata mutum ya tanada akan shirye-shiryen kiwon kafin ma ya kawo 'yan tsakin gida?
To gaskiya dan uwan makiyayi, akan yawan samu matsala ne musamman wajen kiwon kaji broilers da layers idan ba bi waɗannan kaidojin ba. Na farko dai, muna so ga dukkan wanda zai fara kiwon kaji, kamin ya zuba yayan tsaku, ya tanada waɗannan abubuwan da za mu faɗa. Gidan da zai zuba su ya tanada, idan ya tanada wannan gidan, ya samu ruwan wato toka, ya wawwatsa duka wannan ruwan gidan domin ya kashe idan in ma akwai cututtuka. Wannan idan ya rage sati 2 kamin ya kawo su kenan. Sati 2 kamin ya kawo yayan tsakun, ya saya wato kashin katako, wato sawdust, ya zuba a kasa, dusar katako. Ya zuba wannan dusar katako a kan kasa, wato wajen da zai zuba waɗannan yayan tsakun.
Na uku, sai ya tuna, to wannan 'ya'yan tsakun kullum suna bukatar dimi. Kamar yadda ka ga wani lokaci idan ka gan irin kajinmu na gida, yakan rufe 'ya'yansa domin ya ba su dumi. Tunda a wannan babu yanda iyayensu za su rufe masu, to za ka tanadi kayan dumi. Na farko dai, menene waɗannan kayakin dumi? Idan kana wajen da kana da generator ko da karami irin Tiger, sai ka saye ka saka a wannan, sai ka kunna waɗannan wato sati 2 kamin ka shigar da su. Idan ba wannan wato generator, ka saya irin fitila irin na kwai ko kuma wato stove, kananan kananan stove na dafa abinci, risho kenan. Waɗannan sai ka kunna su wato sati 2 kamin ka dinga kunnawa, wato sati 2 kamin a dawo da su, ko kuma sati 3 kamar yadda wasu masani suna nunawa. Idan ka yi haka, to bayan haka za ka sa newspaper wato jarida a kan wannan dusan katako din, domin me? 'Ya'yan tsaku idan ka zuba su suna iya ci waɗannan wato dusan katako, kuma ya zama masu la'ani ko kuma ya zama masu wani cuta a jiki. Saboda haka an fi so ka rufe waɗannan, ana fi so ka rufe waɗannan dusan katako da wannan jarida, domin lokacin kafansu bai yi kwari ba, ko da sun zo wannan zai magance wannan, ba za su samu matsala ba. Bayan da ka zuba litter, wato wannan 'ya'yan dusan katako, sannan kuma ka saka jarida a jikinsa, in ka zuba wato wannan 'ya'yan tsaku ba za a samu wani matsala kuma ba. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ana bi kamin a fara zuba 'ya'yan tsaku a gidan wato kiwon kaji layers ko broilers. To na farko dai har ila yau, kamin a zuba su, wajen da za su sha ruwa, za su ci abinci, za a tanada su tun kamin a zuba su. A ijiye su a wurare daban-daban a cikin gidan kajin kamin a zuba su. Na biyu kuma, wajen kai su gida kamin a zuba su, kada a yadda a sa 'ya'yan tsaku a cikin boot na mota, domin hayaki yakan saka masu abun da Bature na ce hemorrhagic septicemia. Kuma mun ce bayan da ka kai su gida a wannan ranar, nan da nan kar su yadda su sha ruwa. An fi so ko da za su sha wani abu, ka hada da anti-stress, wato kamar glucose. Wannan glucose da kun riga kun san shi, sai a zuba a cikin ruwa. Idan sun sha wannan, ko da sun gajiya, zai wato amfanar da su, ya rage wannan wato wahala na wannan tafiya din. Idan an yi haka kuma za a samu nasara.
To bayan an kawo 'yan tsakin kuma fa?
To bayan an zuba 'ya'yan tsakun, abin da ya kamata a yi shine a kunna wannan fitilun su samu dumi. Idan an kunna fitilun ko wajen da akwai electricity, ka kunna globe naka ko kendu domin su samu dumi. Idan ka kunna, sai ka cika abincinsu, sa'annan kuma ka cika ruwan da za su sha. Kuma kada ka yi amfani da abun da za su sha ruwa a bude, ya zamanto ko da ka sa ruwa ya zamanto an rufe su. Shi yasa an fi so ka saya irin wannan abun ba da ruwa da ana kifa a kasa, domin me? Kada 'ya'yan tsaku su dinga fadi a cikin ruwan.
Na ji ka ce a sami fitila don samar da yanayi na ɗumi a ɗakin kiwon. To ta yaya mai kiwo zai iya gane daidaiton ɗumin da ake bukata a cikin ɗakin?
Idan ka gan dukansu sun taru a wajen wuta, to akwai damuwa kenan. Ko kuma idan ka gan wasu suna a wajen wuta kusa-kusa da yanayin wuta, wasu kuma suna can gaba-gaba, yana nuna maka zafi ya yi yawa kenan. Amma idan zafi ya yi daidai, za ka same su ba yawa-yawan kusa da wuta ba, kuma ba yawa-yawan nisa da wuta ba. Za ka lura da wannan. Sa'annan kuma za ka lura shin an ba su magani na gumboro ko ba ba su ba, rigakafi na Marek's ko ba ba su ba, an ba su rigakafi na Newcastle ko ba ba su ba, an ba su rigakafi na fowl typhoid ko ba ba su ba, an ba su rigakafi na wato avian tuberculosis ko ba ba su ba. Duk waɗannan cututtukan da an san su da kajin, za ka lura shin wannan kajuzzuka, wato 'ya'yan tsakun, a yi musu ko ba yi musu ba. Idan ka gane ba yi musu ba, to gaskiya gonanka yana cikin babban hatsari. Sai dole ne ka nema masane akan waɗannan Wato na kiwo wanda za su zo su ba da wannan allura din na rigakafi domin kar ka samu wani matsaloli.
To me za ka ce game da kula da lafiyar waɗannan 'yan tsaki?
Akwai hanyoyi da yawa da za a bi bayan da an zuba su da za a dinga lura da su kullum. Na farko dai, satin na farko za ka dinga duba yanayinsu, yaya cin abincinsu yake, yaya rayuwansu yake, shin daidai ne, ya zamansu yake, shin daidai ko ba daidai ba? Idan ka ga wasu a kwance, wasu a tsaye, ko wasu sun faɗi a ƙasa, to wannan yana nuna maka wasu alamomi ne cewa akwai matsaloli. Saboda haka satin farko abin da za ka lura da su shine lafiyarsu da cinsu da yanayinsu. Wannan abu uku dole ne ka lura da su. Sun na ci abinci ko ba sa ci? Idan ba sa ci, to wane magani ne za a bayar domin su ci abinci? Kamar misali, muna ba da shawara idan ba sa ci abinci, kana iya saka masu wato vitamin B a cikin abincinsu domin su ci abinci. Ko kuma idan ka gansu gajiyayyu, kana iya sa masu magunguna mai suna anti-stresses, wato na rage gajiya, domin me? Su samu lafiya. Wannan yana daga cikin ababen da dole za a lura da su. Na biyu, za ka dinga lura in ka gan wani ya mutu daga cikinsu, ka kwashe a maka yi bincike ta wani cuta ne ya mutu. Shin cuta ne da zai iya kashe su duka a nan gaba ko ba shi ba ne? Dole ne ka lura da wannan. Domin kaji mafi yawa mun ce cututtukan su viral disease ne wanda ba su da magani, sai dai ana yi managing nasu. Bacterial disease na kaji ba yawa. Shi yasa idan ka yarda wani ya mutu ka bar shi, wata ya mutu kuma ka bar shi a cikin wannan, yana iya lakume duka wato 'ya'yan tsakunka. Za ka lura da wannan. Na uku, idan sun fara girma, in wato layers ne masu saka kwai, lokacin da suna 'ya'yan tsako, idan sun kai sati 8 za ka canza masu gida, yanda doka ya nuna kenan.
Aminu Balarabe kenan tare da Malam Yunus Yakubu Safe da dabarun reno da kuma kula da 'ya'yan tsaki. Sai a cikin shirin namu na gaba za mu kawo maku ƙarashen hirar tasu. Kafin sannan, Aminu Balaraban bai nisa ba, zai karanto mana rahotonmu na wannan sati cikin filin rahoto daga duniyar kiwace-kiwace.
Mahimmancin makiyaya ga tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa. Fulani da makiyaya masu kiwon dabbobi daga wannan yanki zuwa wancan yanki, a kullum ana musu kallon mutane ne waɗanda ba su san inda duniya ta sa gaba ba a harkokin na ci gaba da kuma rayuwa irin ta zamani. Ana musu kallon wahalallu kuma waɗanda su kullum suna cikin rikici da manoma da sauran jama'a da barayi da kuma 'yan yaƙin sunkuru na ƙasashe waɗanda su ma mazauna daji ne. To wani manazarci mai suna Dijod, wanda yake tare da ƙungiyar nan ta SOS Sahel a London, ya yi tsokaci akan irin wancan kallo da ake yi ma Fulani da cewa babban kuskure ne kuma rashin sani ne na irin mahimmancin da Fulani ke da su da kuma irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa. Ya ƙara da cewa in aka natsu za a ga cewa Fulani suna tafiyar da rayuwarsu ne a cikin wata irin hali wanda sai tsayayye kuma jarumi ke iyawa, kuma suna ratsa yanki-yanki na ƙasashe wajen kiwon dabbobinsu, kuma suna sarrafa tuddai da tsibirai wanda yawancinsu manoma ma ba sa iya sarrafawa. Kuma ya ci gaba da nuni da irin gudunmawar da Fulani ke bayarwa wajen samar da aikin yi ta hanyar dabbobinsu da iyalansu. An yi kiyasi cewa akwai Fulani da makiyaya sama da miliyan 50 waɗanda sun dogara ne kacokan da su da iyalinsu akan kiwon dabbobi a cikin ƙasashen Afirka ta Yamma da ta Gabas.
To makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, a nan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani sai a rubuto zuwa ga darakta, ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, NAERLS, akwatin gidan waya 1067, Samaru Zaria, lambar tarho 08035066982, sai adireshin yanar gizo director@naerls.org. A madadin wannan ma'aikata wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kowane mako daidai lokaci irin wannan, da kuma duk wanda ya taimaka shirin ya samu kammaluwa cikin yardar Allah, ni Abubakar Ahmad Tijjani ke cewa mu huta lafiya.